Sun ɗauke ta ga wata na Disamba, kuma babu wani wanda ya neme mu da neman kuɗi ko wani abu, sai about a week ago sai aka yi matata text da lambar ta cewa yar mu suna wajen su.
Bayan sun ɗauke ta, sun tuntuɓe ku?
Sun ɗauki, sai bayan wajen wata ɗaya sai babu wani communication from them.
Tsawon wannan lokaci da suka ɗauke ta, wani irin hali kuka shiga?
Wallahi hali na tashin hankali. Mahaifiyarta ma kusan kullum tana shan magani asibiti, ni kuma dama ba na iya cin abinci, ba na iya bacci, tunda mutum ka kasa bacci, ka rame, ka lalace. Ita uwar ta samu problem, har asibiti na kai ta Nasara aka duba ke ta samu problem, muka je aka mata scanning. Kullum tana kan magani, ba bacci, ba cin abinci, sai kuka, kusan kwana 48. Yanzu ai babu zancen cewa bai taɓa lafiya ba.
Shin Hanifa a cikin 'ya'yanka ita ce ta nawa?
Ita kaɗai ce Allah ya mallaka mana.
Kamar wani irin yanayi mahaifiyar Hanifan ta shiga bayan da aka faɗa mata cewa ga inda aka gano 'yar tata?
Lokacin da ta jira samu labarin, ta ɗan samu shock haka. Mun kai ta asibiti a yanzu haka tana an ba sa mata drips, an ba ta magani, an mata allura, yanzu haka tana kwance tana bacci.
Lokacin da jami'an tsaro suka kira ka cewa ka zo gashi an kai ga gano inda 'yar taka take da kuma kama wanda ake zargi da hannu a kisanta, wani irin hali ka shiga?
Gaskiya lokacin da aka kira ni ina DSS, ba mu tunanin cewa wani abu ne haka mummuna ya faru ba. Muna kyautata cewa shi wanda aka kama jiya yanzu ne ba mana inda yar mu take, mu je mu ɗauko ta, ko kuma a'a, ba mamaki wasan ɗauko ta tana wajen su. To suke shi daraktan ya kira ni ofishin sa, ke kwantar mu da hankali cewa ni haƙuri, Allah ya riga ya iko sai ya dai ba ta dare an kawo samo gawa tun da aka binne ta wajen kwana 20 kenan a inda shi wanda ɗauke ta je binne ta sun tono ta. Ni haƙuri. Gaskiya a lokacin to ba sa abin da ya faru ba dai, dan kusan faɗuwa ne a ofishin sa, sai ɗaga ni aka yi.
Lokacin da aka ɗauko gawarta daga inda aka binne ta, wani hali ka shiga?
Gaskiya na shiga hali na dimuwa, inda kusan riƙe ni suka yi da kayan tsayawa, suka sani a mota ma, suke cewa kayan tsayawa ne su suka kawo ni mota. Na shiga hali na damuwa gaskiya.
Da wani abu ne za ka ringa tuna ita Hanifa ɗin?
Ita Hanifa yarinya ce mai faran-faran da jama'a. Duk wanda ya san yarinyar na Hanifa a unguwa, makota da dangi, mace ce mai shiga rai, tana da basira sosai, tana da sanya mutane, tana da faran-faran. Ba wani take so a duniya irin ta ce babanta, babanta, babanta. Kuma yanzu a zo a ce ga irin yanayin da aka kashe ta, abin gaskiya ba abu ne mai saukin juriya ba, sai dai kawai shi dan adam to musulmi ne kai, dole Allah na jarraba ka abubuwa, ibtila'i kala kala, kuma jarrabawa ce.
Wani lokaci za ka iya tunawa na ƙarshe da kuka yi magana da ita?
Ranar Asabar ne za ta makarantar Islamiyya, take cewa mahaifiyar take cewa baki Hanifa, baki azkar na fita daga gida ba. Na yi azkar, da ma ki ji ni sai bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu. Tana kwana da ƙarfi take cewa a yayi ya isa Hanifa ki na jin su, Hanifa kin yi, kin yi, kin yi, to Allah ya kiyaye. Mami, in kin dawo daga makaranta da zaki je kasuwa, ki to min da alawa madara, kuma ki to min da alawa mai wata tsotsa da ina so zan yi sadaka da hannuna. Na jin su. Mace ta ƙarshe ke ta tafi gida, kuma ba wasan ƙasa su tafi ba, ba biki ba, fati ba, waye ba, karatun Qur'ani, masala makarantar Qur'ani take. Bata dawo ba tunda Asabar ce ba ta zuwa boko, in ta tafi 8 ba ta dawo sai 5:30. To 5:30 da ta dawo a lokacin ne wannan abin da zai faru ya faru. Shi wannan mutum ne ya ɗauke ta ya tafi da ita inda ya kai ta.
Ya kaji sanda aka ce wanda ake zargin shi ne ya ɗauke ta da sanadiyar rasuwarta ya zo hannu, kuma ga abin da ya aikata wa 'yarka?
Na yi farin ciki da aka ce an kama shi, wanda ni tunani na tunda an kama shi ai ƴata za ta bayyana, tunda har ya tabbatar da bakin sa ya kirari, ya yi confessing cewa shi da yarinya ne da hannunsa, kaga ai tabbas ba na raba ɗaya biyu cewa zai ce ga inda ƴata take, a ji a ɗauko min ƴata. To Allah da hikimarsa kuma sai yau na ji labari na daban wanda haka ina ban taɓa tunanin hakan zai faru ba.
Gashi yanzu an kama wanda ake zargin su da hannu a ɗauke Hanifa da kuma salwantar ranta. Wane fata kake da shi gare su?
Fata na kawai tsoron yara, iyaye su kula da 'ya'yansu, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Ita kuma Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna firdaus da alama komata. In kuma Allah ya ba mu juriya da dannewa wannan hali da muke ciki, Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, tunda jarabawa ce Allah jaraba mu gani, kuma alhamdulillah muke jaraba. Duk abin da ake ya kamata mutum ya yi, ko in ka shiga wani yanayi na kauce kauce ko tsubbace tsubbace, Allah ya sa muka zuciyar mu nesa, mun tawakkali ga Allah, mun miƙa lamarin mu ga Allah, kuma Allah ya zo ikon sa akan haka. Babu abin da za mu ce Allah sai alhamdulillah ala kulli hal.